Tafkeken dutse. Hakan ne yasa ta ƙarasa wurin ita ma da sauri ko ta tsaya a bayan mutumin da ta gani sanye da kayan sarauta a jikinsa. Ya juya baya yana kallon dutsen. Kana kuma yana aikin busa sarewar da daɗin ta ke ratsa har cikin kwakwalwarta. Wato dai gidaɗanta ya zo mata irin yanayin da ya fara zuwar mata kafin daga baya kuma ya canza shiga. Kasancewar kuma a wancan lokacin bai taɓa juyowa ta kalle sa ba, sai dai ta ga jikinsa ta baya. Shi yasa yanzu ta gyara tsayuwarta tana mai faɗin, "Me yasa zaka juya min baya bayan kuma ka san ganin fuskar ka shi na fi muradi sama da komai a rayuwa?" Ta ƙarasa furucin tana mai fesar da iska. Dakatawa da busa sarewar da yake yi shi ma kafin daga bisani kuma ya sake ta a ƙasa ta silale ta faɗi. Tukunna ya fara jiyo gangar jikinsa a hankali zuwa wurin da take har ya gama jiwa duka. Cikin wani irin yanayi na tsantsar firgici, ruɗu tare da tashin hankali ta ɗaga yatsar hannunta tana mai nuna sa jikinta na ɗaukar kyarma. Shi kuwa Yarima Asad sosai idanuwansa suke zubar da ƙwalla ta yadda har gaba ɗaya fuskarsa ta jiƙe sharkaf. Kana daga bisani ya buɗe baki cikin kuka yana mai faɗin, "Ba shi ne gidaɗinki ba, ni ne nan masoyinki na asali. Ni kika fara sani ba shi ba, dan Allah kar ki bar ni gimbiyata, ki zo gare ni, duk abin da ke buƙata zan miki shi a rayuwa." Ya karasa maganar cikin matsanancin kuka yana kallon ta. Ita kuwa gimbiya Hadiyar da gaba ɗaya ta ruɗe ta firgice da ganinsa, bata san lokacin da ta fara ja da baya ba tana girgiza masa kanta. Ganin da ta yana biyo ta tare da miƙo mata hannuwansa yana kuka ne ya sanya ta juyawa tana mai kwasawa a guje. Amma shi ma sai ya biyo ta da gudu yana kiran sunanta tare da faɗin kar ta tafi ta bar sa, shine masoyinta na asali. Firgit kuwa ta farka daga baccin tana mai sakin haki tamkar wacce ta yi gudun gaske. Ga wani irin uban gumi da ya jiƙa ta yi mata sharkaf. Girgiza kanta ta fara yi tana mai zuro kafafuwanta ƙasa. Gaba ɗaya kallo ɗaya mutum zai mata ya fahimci yadda hankalinta yake a tashi. Kafin daga bisani kuma ta fara zagaye falon. Hawaye na kwaranya daga cikin idanuwanta saboda yadda ƙwaƙwalwarta ke sake tariyo mata mafarkin tamkar yanzu abin ke faruwa. Ji ta gaba ɗaya ta ƙagara safiya ta yi saboda su tafi ko ta samu ta je gida ta yi bincike akan gida ɗanta, domin kuwa ba ƙaramin firgita ta mafarkin nan yayi ba. A taƙaice dai yau kwanan tsaye ta yi har sai da aka fara kiraye-kirayen sallah a masallatai tukunna ta faɗa bathroom da sauri don ta yi wanka. Misalin ƙarfe 6 na safiya ta gama shiryawa tsaf cikin wata black Arabian gown tukunna ta tafi ɗakin Habu tana mai ƙwanƙwasa masa. Sosai mamakin ganin ta a shirye ya lulluɓe sa a lokacin da ya buɗe ɗakin. Yayin da ita kuma ta turɓune fuska saboda ganin da ta yi da alamun yanzu ya tashi ma. Tukunna ta juya baya ba tare da ta ce masa komai ba bayan gaishe sa da ta yi. Hakan da Habu ya gani ne ya sanya su sakin murmushi tukunna ya koma ciki shi ma. Misalin ƙarfe 7:30 daidai suka haye kan kwalta. Habu yana mai ɗaya san da ya sanin tahowa da Hadiyar. A wani irin haukace Al'amin ke tuƙe motar akan titi saboda yadda ya ga Asad na hawaye da gasken gaske tare da dafe ƙirjinsa. A taƙaice dai yau shine ya dawo Asad ɗin, hakan ya sa kuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙarasa cikin masarautar Wasif. Kai tsaye Al'amin ya doshi fat ɗinsa Asad da motar. Suna zuwa ko fakin ɗin arziki Asad bai bari Al'amin ya gama yi ba, ya buɗe murfin motar yana mai ficewa. Tukunna ya doshi ƙofar da za ta sada su da falon cikin sassarfa, har lokacin idanunsa na ɗigar ƙwalla. Kai tsaye ya doshi corridor ɗin da ɗakinsa yake ba tare da ya tsaya bi ta kan jama'ar da ya wuce a cikin falon ba. Yana shiga cikin ɗakin nasa ya bugo ƙofar da ƙarfi, kana ya zube akan kujerar da take a kusa da shi yana mai sanya hannunsa ya wargaza sumar kansa. Kana ya dafe goshinsa da hannu ɗaya, hawaye na ci gaba da tsiyayo masa a cikin idanu. Shi me kuma zai yi yanzu? Ta sosa bayan duk abin da ya yi? Shin me aibinsa? Da me waccan ɗin ya fisa da har take faɗin shi bai kai mutumin da za ta sosa ba? Sosai yake jin zuciyarsa na zafi tamkar ana cinna mata wuta. Ga kuma wani irin matsanancin ciwon kai da ya ji ya kawo masa ziyara a lokaci guda. Shi kuwa Al'amin ko da ya fito daga cikin motar, a maimakon ya biyo bayan Asad sai kawai ya doshi fat ɗin babban yaya kai tsaye domin ya je ya shaida masa abin da ke faruwa, saboda a yi mai yiwuwa tun kafin damuwa ta sawa Asad wani ciwon, saboda ba ƙaramin firgita ya ba da yadda ya ga Asad na kuka tare da dafe ƙirji. Domin kuwa shi kansa ba zai taɓa iya tuna rabon da ya ga hawaye a idanuwan Asad ba sai yau. Zaune ya samu babban yaya akan kujera yana danna wayarsa. Hakan ne ya sa su ƙarasa kusa da shi ya zauna yana mai faɗin, "Barka da huta yayanmu. Yau Al'amin, har kun dawo daga gurin fatin ne? Ina shi Asad ɗin yake ne?" Babban yaya faɗa yana mai janye idanuwansa daga kan wayarsa. "Akwai matsala yaya, dan Allah kai wani abu akan aboki. Gaba ɗaya na fara tsorata da lamarinsa." Alamin ya faɗa muryarsa na rawa. Shi ko babban yaya cikin tsantsar tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne? Yana ina ne yanzu?" "Ya wuce ɗakinsa," cewar Al'amin. Kana ya ɗora da basu labarin duk abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Shiru babban yayi yana mai buga tagwami, tukun daga bisani ya dago yana mai cewa, "Yanzu ka je ka lallashe sa, insha Allah idan na fito zan shiga wurin nasa, kuma zan je mu sake yin magana da Daddy." Tom, Alamin ya faɗa yana mai miƙewa jiki a sanye yayi waje. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya labarin abin da ya faru a wurin birthday party ɗin Asad ya cika gari, domin kuwa tuni wayanda suka ɗauka suka watsa su a social media tun daga kan Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp har ma da YouTube. Kasancewar su fitattu daga shi har Billy, domin kuwa gaba ɗayansu babu wanda IG ba su yi verifying ɗinsa ba. Kasancewar su na 'ya'yan manya masu tashe da masoya kuma. Sosai kuwa abin ya yi matuƙar jan hankalin jama'a gaba ɗaya, aka yi ta ɗora a status, kowa da irin abin da yake faɗi a kansu su duka uku. A nan cikin masarautar Wasai ma kuwa tuni labarin ya zagaye ko ina, hatta da ƙannan hadimansu kunnen hadimansu kuwa, yayin da wasu suka tausaya masa, wasu kuma irin magautansu abin yi musu mugun daɗi, ta yadda har suka yi fatan Allah ya sanya hakan ya zama sanadin bugawar zuciyarsa, tamkar yadda suka ji yana faɗawa Hadil a cikin bidiyon da suka kalla. A ɓangaren su Huwaila kuwa sosai haka nan ya yi mata daɗi ita ma, saboda tana ganin wannan ɗin tamkar wata dama ce ta zo mata wacce za ta samu damar cika burinta na shekara da shekaru a kansa. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe babban yaya turo kansa cikin falon Asad. Kwanciya hange su akan kujera da rigingine, idanuwan suna kallon rufin ɗakin. Domin kuwa kwata-kwata ko sallamar da babban yaya yayi bai ji ba ma, saboda yadda yayi nisa a duniyar tunani. Ballantana kuma har ya amsa masa. Hakan yasa babban yaya shigo yana mai yowa wurin da yake, tukunna ya zauna a kujerar take a kusa da shi. Yana mai kallon yadda gaba ɗaya ya rame tamkar wanda ya doguwar jinya. Kafin daga bisani kuma ya miƙa hannunsa a sanye yana mai ɗan bubbuga ƙafafuwansa Asad ɗin tare da faɗin, "Tashi ka zauna, za mu yi magana kaji." Firgit kuwa ya buɗe idanuwansa yana mai kawo su kan babban yaya. Kana daga bisani ya miƙe zaune yana mai faɗin, "Barka da safiya yayana, amma fa ban ji ko motsin shigowarka ba." Yayi maganar a sanye yana mai kallon sa. Shiru babban yaya ba tare da ya iya amsa gaisuwar tasa ba, sai kawai kallonsa da yake yi, wanda hakan kuma ya sanya shi Asad ya yi ƙasa da nasa idanun. Kana daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ta yaya zaka ji motsin shigowata bayan ka ɗora wa kanka damuwa akan abin da bai kai ya kawo ba?" Da sauri Asad ya ɗago kansa yana mai sake kallon yayan nasa, saboda jin da ya ce wai abin da bai kai ya kawo ba. Shi kuwa babban yaya ganin kallon da Yarima Asad ɗin ya yi masa ne ya sanya su ɗorawa da faɗin, "Ba zan ɓoye maka ba ƙanina, haƙiƙa na yi mamakin jin abin da aka ce ka aikata. Shin wa ya ce maka ta haka ake samun mace idan ba ta son ka? Shin ka san yadda abin da ka aikata ya baza duniya kuwa? Yanzu gaba ɗaya ko ina ka je a social media zancen ka ake." "Yaya, wannan ni duk bai dame ni ba, burina kawai bai wuce na ga na mallaki Hadiyal ba, kuma wallahi zan iya yin har abin da ya fi haka muddin za ta amshi soyayyata." Asad ya faɗa murya na rawa yana mai kallon yayan nasa. "Aiko ina mai tabbatar maka da cewar ba za ta taɓa son ka ba, muddin irin shashancin da kai jiya za ka ci gaba da yi." "To ya zan yi? Me zan yi ta so ni yayana?" Asad ya faɗa da sauri yana riƙo hannun babban yaya da nasa. "Wani abu ne ka san tafi so a rayuwa, me tafi ƙauna, sannan kuma me tafi ƙi? Kai ɗin menene yafi ba ta haushi a tattare da kai kuma?" Babban yaya ya jira masa tambayoyin yana mai kallon fuskarsa, yayin da shi kuma ya rintse ido yana mai tafiya duniyar tunani, kafin daga bisani kuma ya buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, "Shi tafi so sama da komai a rayuwarta. Ta ce abin da kuma tafi ƙi ni ne. Sannan kuma ta ce ta tsani suturar da nake sawa wai ta 'yan iska ce. To shi ɗin ka san dalilin da yasa ta fi son sa sama da kowa? A'a, saboda yana mata abin da take so ne, sannan kuma yana yin shiga irin wacce take burge ta. To idan haka ne kai ma me zai hana ka fara sanya irin kayan da take so ɗin?" "Kamar ya kenan yaya?" Yarima Asad ya faɗa cikin wani irin yanayi yana mai kallon yayan nasa. Shi kuwa babban yaya zama ya gyara akan kujerar yana mai ganin hakan ma tamkar dama ce Allah ya turo masu wacce za su samu su sauya Asad ya daina abin da yake yi da ba su kamata ba. Hakan yasa ya ɗora da faɗin, "Kamar yadda ka ji na faɗa maka, ma'ana dai kai ma ka sanya manyan kaya na mutunci ka je wurinta. Ni kuma ina mai tabbatar maka da ko yaya ne za ta tsaya ta saurare ka a ranar, wato dai su kayan za su ja hankalinta tunda irin shigar da take so kenan." "Ina yaya, gaskiya ni ba zan sa manyan kaya ba. Haba, ai zafi ma sai ya illata ni." "To ai kuwa baka shirya samun ta ba, don haka ni sakar min hannuwana, ina da abin yi." Babban yaya ya faɗa da ɗan ƙarfi yana mai bincike hannuwansa daga cikin na Yarima Asad. Ya fara shirin miƙewa ya tafi. Hakan da Yarima Asad ya ji ne ya sanya sayin sauri ya ce, "A'a yaya, don Allah ka zauna kar ka tafi. Na yadda zan sa har dai hakan zai sa ta so ni." "Insha Allah za ta so kama muddin za ka yi hakan, saboda ita mace ce ana jan ra'ayinta hankalinta ne ta hanyar kyautatawa, jin abin da aka sanya yana burge ta tare kuma da nisantar abubuwan da ba ta so. Hakan shi zai sanya har mutum ya fara burge ta, ba wai duk irin yadda kai kake yi ba. Don haka duk ranar da zaka koma ka yi shigar manyan kaya, ni na san idan ka dawo zaka bani labari." Ya ƙarasa maganar yana mai juyawa ya tafi. Shi kuwa Yarima Asad Lumshe idanuwansa yana mai tunanin ta yadda za a iya sanya manyan kaya, saboda shi dai ban san ko me yasa ba, haka nan ya waye gari ya ji a duk duniya babu kayan da ya tsana sama da irinsu, kwata-kwata ba sa burge sa ko kaɗan. Asali ma idan ya sa su ji yake tamkar ya lulluɓe manyan barguna a jikinsa. Shi kuwa babban yaya ko da ya fita daga wurinsa, kai tsaye faɗin mai martaba ya tafi domin ya je su tattauna akan batun zuwa neman wa Asad auren yarinyar, saboda ba za su iya jurar ganinsa a cikin halin da yake ciki ba. Da gudu Bili ta fice daga cikin motar tun kafin zai ta gama daidaita fakin. Tana mai rugawa a guje zuwa cikin gidan nasu cikin matsanancin kuka. Zamar dadanta da kuma mominta da suke zaune cikin falon suka miƙe tsaye, hankalinsu a bala'in tashi, suna masu yowa kanta. Na shiga uku, na lalace. Wayyo daddy, wayyo mommy, mutuwa zan yi. Prince ya cuce ni. Ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai cizge ribon ɗin kanta tare da warwatsa gashin kanta bayan ta zube gwiwoyinta a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru ne? Me Prince ɗin ya yi maki? Dota, dota. Daga momin nata har dadinta suka faɗa a matuƙar ruɗe suna masu rige-rigen kama ta. Wayyo Allah na, zuciya ta bugawa za ta yi. Prince ya cuce ni, ya wulaƙanta ni. Wayyo mommy, mutuwa zan yi. Ta sake faɗa tana sake zubewa a ƙasa tare da dukan lallausan kafet ɗin cikin ɗakin da hannunta. Hakan da mai girma gwamna ya gani ne ya sanya sa shirin ficewa waje. Hankali a bala'in tashi. Da niyyar ya je ya sa a jiya masa labarin abin da Asad ya yi wa ‘yarsa, saboda ganin da suka yi ta ki faɗa masu. A kuma lokacin ne su masu zai suka shigo cikin falon. Hakan ya sa su dakatawa a wurin yana mai faɗin, me Asad ya yi wa Bilkisu ne? Ku faɗa min me ya yi mata yau ma? Zai ce ta buɗe baki tana mai fara zayyano masa duk abin da ya faru, har karuwar da ya kira ta da shi kuwa. Kana ita kuma ɗayar ta zaro wayar ta tana mai kunna datar ta, ta buɗe IG direct, sannan ta nuna wa daɗin Bili fuskar wayar tana mai faɗin, kaga fa irin cin mutuncin da ya mata daddy. Yanzu gashi nan har jama'a sun samu gaba ɗaya labarin da ake a kowace kafar sadarwa yau kenan. Tunda zai ta fara karanta masa abin da ya faru gaba ɗaya, daga shi har momin Bili suka yi suman tsaye suna masu binta da idanuwa tare da sauraron ta. Kana kuma bayan ta gama suka ɗora da kallon bidiyon da ɗayar ta hasko masu. Yanzu ni wannan yaron zai wulaƙanta haka? Kamar ni za a ciwa mutunci a duniya? Hakika ba iya ke kaɗai ya yi wa ba. Ko ma na ce ni yaron nan ya ciwa mutunci ba ke ba. Don haka ban ce kowa ya sa ki kira ba daga yau, gobe za mu je har gaban iyayensa a yi komai ya wuce. Cewar mai girma gwamnan ransa a mugun ɓace yana mai kama hanyar waje ya fice da matuƙar sauri. Hakika tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin ransa ya ɓaci ba irin yau, saboda ba ƙaramin wulaƙanta sa Asad ya yi ba, domin kuwa ya riga da ya sani wannan abin har siyasarsa sai ya shafa. Wai kamar shi ‘yarsa ta cikinsa aka samu wani ya wulaƙanta ta har kuma ya kira ta da karuwa a cikin jama'a. Tabbas da a ce Asad ba ɗan wani ba ne shi ma, da daga yau ba zai ƙara ko shura ba a duniya. Bayan haka kuma ba abin da ya shafi karankaf danginsa, sai dai a yanzu ma baya tunanin zai iya haƙura ba. Bari dai kawai goben ta yi su je wurin iyayensa sai su ji irin matakin da za su ce za su ɗauka. Ya raya haka a cikin ransa yana mai zaro wayarsa domin ya kira abokinsa Alhaji Sale da suka je tare da shi a wancan karan. Ƙasar Malin, jihar Karfos, cikin baƙar masarauta. Cikin tsantsar tashin hankalin Sarki Barbar ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin Gimbiya yana mai buga ta tare da faɗin, ya ya ya. Yake faɗi da wani irin ƙarfi yana mai ci gaba da buga ƙofar saboda jin da ya shiru ba ta buɗe ba. Da gudu matansa suka ƙaraso cikin falon hankulansa a tsantsar tashi saboda sautin bugun ƙofar da suka jiyo da ƙarfi. Shi kuwa Sarki Barbaro jin da ya shiru har sama da minti 5 yana bugun ƙofar tare da kiran sunanta ba tare da ta buɗe ba, ya sanya barin jikin ƙofar yana mai komawa wurin window tare da sanya hannunsa ya tura sa da ƙarfi. Ƙas kake jin ƙarar karyewar sakatar jikin window yana mai matsawa gefe. Kana Sarki Barbar ya ƙara zuwa kansa yana mai waige-waige tare da kiran sunanta. Kafin daga bisani kuma ya koma ya yi tsit yana mai zare idanuwa tare da wurwurga cikin ɗakin saboda yadda ya ga ko ƙyallenta bai hango ba, sai masu daga cikin kayanta da ya gani zube a ƙasa. Ina Gimbiya ta shiga ne yau? Ya faɗa yana mai juyawa ya kalli matansa. Tana ciki ai, gaba ɗaya yau ba ma ta fito ba waje ba. Gimbiya Salwa ta faɗa da sauranta tana mai jin yadda ƙirjinta ke wani irin bugu da tsantsar ƙarfi. Me kike nufi da bata fito ba bayan kuma gashi nan babu ita a cikin ɗakin? Ya ƙarasa maganar da ƙarfi yana mai juyawa da matuƙar sauri ya doshi waje domin ya je ya shiga ciki ta hanyar baya ya duba ta sosai. Da gudu su ma matansa gaba ɗaya biyun har ma da sauran 'ya'yansa suka bi bayansa hankalinsa a tsantsar tashi. Suna fitowa wajen suka haɗe da jama'ar da suka tawo tare har da boka mai wutar kasko. Kana gaba ɗayansu suka haɗu suna masu wucewa baya.
A kuma lokacin su Gimbiya Salwa da Hawi suka ji labarin kashe dakarun bakin ƙofa da aka ce Sharama ta yi, wanda hakan kuma ya sanya su sake matuƙar ruɗiya su ma. Tun daga nesa suka hangi ƙofar a buɗe, hakan ne ya sanya Sarki Barbar ya ƙara sauransa tamkar ya kifa a ƙasa. Yayin da ita kuma Gimbiya Salwa take haɗawa har da ɗan gudunta, gaba ɗayanta a tsantsar ruɗe. Gaba ɗayansu suka danna kansu zuwa cikin ɗakin a lokaci ɗaya, sai dai kuma abin da suka gani ne ya sanya su tsayawa cak a wurin da suke, suna masu baza idanuwa a kowace kusurwa ta ɗakin. Zuciyarsu na tsananta bugu saboda ganin da suka yi na babu Gimbiya, babu alamanta kuma. Kafin daga bisani kuma mahaifiyar ta zira a guje tana mai bankaɗe ƙofar bathroom tare da danna kanta ciki. "Tasmir, Tasmir, Tasmir, kina ina ne? Ki fito mana ‘'yata, wai ina kika shiga ne?" Ta faɗa cikin wani irin ƙaraji tana mai fara zagaye a cikin ɗakin. Kafin daga bisani kuma ta zura a guje tana mai ficewa. Hawaye na ɓallewa daga cikin idanuwanta. "Ba ta nan wallahi, ba ta nan, na duba ban ga Gimbiya ba, ku taimake ni ku nemo min ita." Ta faɗa a wani irin firgice tana mai sakin wani irin kuka da matuƙar ƙarfi. Domin kuwa haka kawai jikinta ya bata ba lafiya ba tunda ta ji abin da aka ce Sharaman ta yi. Shi kuwa Sarki Barbaro a wani irin haukace ya juya ɓarin da boka mai wutar kasko yake yana mai faɗin, "Kana ji ko? Kana ji ko boka mai wutar kasko, kana jin abin da ake cewa wai ba a ga ‘'yata ba. Na roƙe ka kai maza ka binciko min inda ta tafi." Sarki Barbaru ya faɗa a haukace yana mai riga boka mai wutar kasko ficewa. Hakan ya sa shi ma boka mai wutar kasko rufa masa baya suka tafi domin a je a yi bincike. Yayin da su ma gaba ɗaya sauran jama'ar har ma da waɗanda ba su san da abin da suka ji suna suka haɗu suka tafi zuwa ɗakin boka mai wutar kasko. Ita kuwa Gimbiya Salwa banda aikin gunshike kuka babu abin da take yi. A haka suka ƙarasa bakin ƙofar ɗakin. Boka mai wutar kasko ne ya fara shiga ciki tukunna Sarki Barbar ya bi bayansa. Kana su Gimbiya Salma da duk sauran 'ya'yansa suka danna kansu ciki. Yayin da su kuma sauran jama'ar tasu suka yi tsaye cirko-cirko a bakin ƙofar. Hankulansu a tsantsar tashi. A ciki kuwa ba su tsaya ba har sai da suka dangana da wurin da kayan aikin boka mai wutar kasko suke. Ƙullukan tsumokaransa da layoyinsa ya ɗauko, kana ya sa kaskon wuta a gaba, su kuma Sarki Barbara suka tsaya daga gefe suna kallon sa. Cikin sauri ya fara kwance ƙullukan tsumokaran, kana ya miƙe tsaye bayan ya dunƙule wasu layoyin a cikin tafin hannunsa. Tukunna ya fara zuba abubuwan a cikin wutar da ke ci, yana mai yin wasu irin surutai tare da rumtse ido. Ya ɗauki ɗan tsayin lokaci yana yi kafin daga bisani kuma ya tsaya yana mai buɗe idanuwan nasa. Koriya shar ya ga wutar ta dawo daga jar da take. Hakan ya sa sa sake matsawa jikin kaskon, yana mai kai idanuwansa cikin tsakiyar wutar. Da sauri kana kuma cikin tsantsar firgici, ruɗu haɗi da tashin hankali. Ya ɗago idanuwansa yana mai watsa su akan fuskar Sarki Barbaru, jikinsa na kyarma. Ƙasar Hausa, jihar Wasai. Ƙarfe 11:30 na safe daidai motar su ta tsaya a cikin tashar da take a tsakiyar cikin garin Wasai. Cikin farin ciki mutanen cikin motar suka fara farfatowa yayin da Gimbiya Tasmir da Bir kuma suka yi shiru suna masu kallon junansu. Haka nan kawai suka ji gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi saboda rashin ta inda za su fara yanzu idan suna.
Haka nan kawai suka ji gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi saboda rashin ta inda za su fara yanzu idan sun sauka da ba su sani ba. Ganin da Bir ya yi gaba ɗaya mutanen cikin motar sun fice sai su kaɗai ne kawai suka yi saura. Ya sanya sai yunƙura shi ma yana mai faɗin, "Mu fito ko Gimbiya?" Ɗaga masa kai kawai ta iya yi ba tare da ta ce komai ba, domin kuwa haka kawai take jin tamkar ta fashe da kuka. Ga wani irin abu ta ji ya tokare mata a ƙirji, yayin da a cikin zuciyarta kuma take cike da tunanin halin da ahalinta suke ciki a yanzu. Bir ne ya fara ficewa tukunna ita ma ta biyo bayansa. Da sauri limshe idanuwansa yana mai jin zuciyarsa na wani irin harbawa da tsananin ƙarfi saboda yadda iskar garin da ta daki gangar jikinsa a lokacin da ya fito. Cikin sanyin jikin da ya ziyarce su gaba ɗaya daga shi har ita.
Suka fara ɗaga suna masu kallon yadda wurin yake. Kasancewa kuma ranar yau ɗin da zafinta ta buɗe, shi yasa gumi ya fara tsatsafo masa a jiki, domin kuwa ko ba rana ma dole ne su ci zafin garin duba da irin yanayin da suka baro. "Yauwa malam, ga jakunkunan ku ko?" Direban motar ya faɗa yana mai nuna musu su a ƙasa. Hakan ya sa Bir yin wurin jakunkunan nasu a sanyaye yana mai sanya hannu ya ɗauko su. Ita kuwa Gimbiya Tasmir da sauri ta matso jikinsa tana mai ɗan nanike masa saboda yadda ta ga idanuwan kusan duka jama'ar da ke wurin ya dawo kansu. Shi yasa gaba ɗaya ta ji tsoron su ya lallaɓe ta, domin kuwa sai take zaton kamar sun take wata dokar ce shi yasa har ake kallon su haka. Su kuwa mutanen da ke kallon su ba komai ba ne ya janyo hankulansu zuwa gare su sai tsananin kyawun da suka gansu da shi. Ga kuma irin shigar da take sanye a jikin Gimbiya Hadiyar, saboda su dai har dai ba inyamurai ba, ba su saba ganin mace budurwa na yawo babu ko ɗan kwali a kanta ba. Hakan yasa suka fara tunanin ko su waye ɗin, su ɗin to ba 'yan ƙasar nan ba ne ba.
Yayin da wasu kuma suka fara faɗin Larabawa ne saboda mayawaicin baƙin gashin Gimbiya Tasmir da suka gani ya sako har kusan ƙugunta. Da sauri ta riƙe hannun Bir tana mai mannewa a jikinsa tare da durƙusar da kanta ƙasa, jikinta na ‘'yan rawa. Hakan da Bir ya ji ne ya sanya su fesar da iska, kana ɗan durƙusar da kansa ƙasa yana mai kawo bakinsa saitin kunnenta, tukunna ya mata raɗa da cewar, "Ki bari na ɗauki jakar mu tafi ko? Babu abin da za su yi mana, kin ji?" Ya faɗa a sanye shi ma tamkar mai jin tsoron saboda yadda yake jin zuciyarsa na ci gaba da bugawa da ƙarfi. Ɗaga masa kai ta yi a hankali tana mai ɗan matsawa, amma sai dai kuma duk da haka bata saki yatsunsa ba da ta riƙe su, wanda hakan kuma shi ya ƙara janyo hankulan jama'a kansu, saboda su dai Hausawa da kunya mace da namiji su yi ta nanuƙewa junansu akan titi, ko da mata da miji ne kuwa. "Gimbiya ta rigima ko?" Ya faɗa yana mai ɗan sakar mata murmushi. Kana ya durƙusa yana mai shirin ɗaukar jakunkunan nasu, amma sai ya ji wani almajiri a gefensa yana mai faɗin, "Ina za a kai ni, Alhaji?" "Yawa yaro, ɗaukar min wannan." Bir ya faɗa yana mai nuna masa ta kayansu, kana shi kuma ya ɗauki ta kuɗin ya riƙe a hannu, wanda hakan da ya yi kuma shi ya sake bawa Gimbiya Tasmir damar samun riƙe hannun nasa tare da ƙara shigewa jikinsa sosai. Tukuna suka fara ɗan ƙafafuwansu a tare suna masu ratsa cikin mutanen domin su bar tashar. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.